To pick up.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na musamman, wato wanda zai zo muku daga nan jihar Sokoto. Shiri ne wanda muke tare da Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal, shugaban ƙungiyar Young Traditional Boxers Association of Nigeria, haka zalika kuma shugaban ƙungiyar damben gargajiya ta jihar Sokoto, kuma ambasadan zaman lahiya na Afirka. Muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Gaskiya na ji daɗi, barka ka.
Haka zalika muna tare da tauraron zamani kuma wanda zakaran damben motar jihar Sokoto, Alasan Garkuwar Bahagon 'yan Sanda na ɓangaren Arewa Zalla Jamus. Muna maka barka da zuwa kai ma cikin wannan shiri.
Ba kowa.
Haka zalika muna tare da manya-manyan tashoshinmu na yada ita wannan al'adu namu na gargajiya, kamar daga nan muna tare da Shamsu Shagon Niga TV, akwai Dambe African News, akwai masu kallonmu Jaruman Dambe, akwai kuma 'Yan Mazan Jiya TV da kuma Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa. Duka su ne muku barka da zuwa kuma cikin wannan shiri.
Da mune musu barka.
So da yawa idan ka tara irin wannan gangami, duk da yake gangamin yau na musamman ne, kana da wani sako na musamman da ake so ka tura ma al'umma, wato in ce ilahirin masu sha'awar damben gargajiya na duniya baki ɗaya? Alhaji Ahmad Muhammad, yau za mu baka dama ka fara fashin bakinka, ka fara bayananka da ake so ka gabatar. Daga baya tambayoyi za su yi, hili naka ne.
To jama'a, assalamu alaikum.
Alaika salam.
Ina wa Allah godiya da ya ba mu wannan dama na haɗuwa wannan wuri domin muna da abin da muka so mu tattauna.
Masha Allah.
Na ɗaya dai, babban abin da nake ƙoƙari in yi ma mutane shine godiya.
Masha Allah.
Godiya ta musamman ga gwamnatin jihar Sokoto a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Ahmad Aliyu, domin ba mu dama da amince muna da yarda da mu akan wannan project da muka ɗauko har Allah ya gwada muna ƙarshen shi.
Masha Allah.
Ta biyu, ku 'yan YouTube kuma ina muku godiya ta musamman.
Masha Allah.
Don in ba don ku ba, wasu saƙonninmu ba za su kai inda muka so ba.
Gaskiya ne.
Most especially Dambe African TV. Saboda shi wannan bawan Allah daga Kano yake.
Gaskiya ne.
Masu kallonmu daga Katsina yake.
Wannan haka yake.
Sauran masu YouTube gaba ɗaya kamar Al'amin da sauransu, su ku 'yan jihar Sokoto ne.
Yan gida ne.
Kuma 'yan gida ne, kun yi contributing, amma na ganin ƙoƙarin effort ɗinsu.
Na'am.
Saboda ana dambe Katsina, ana dambe Kano, amma saboda so da ƙamna da kuma tabbacin kai message ɗinmu inda muka son ya kai, ku ne kuka yi ƙoƙari, kuma muna muku godiya sosai.
Masha Allah.
Na biyu, muna wa 'yan kallo gaba ɗaya na kudu, arewa da Gurmaɗa da Jamus godiya akan irin goyon bayan da sun ka ba mu na amincewa da mu da kuma shigowar da suke da kuɗin da suka biya don su tabbatar da cewa wannan abin ya tafi, da kuma irin gudunmawa da taimakon da kuke ba waɗannan yaran. Muna godiya ƙwarai.
Masha Allah.
Sannan muna godiya ga shi Alasan da Kosilaye waɗanda suka zo suka yi displaying wannan final har sau biyu.
Na'am.
Sun yi turmi shidda, muka ce musu za a sake, kuma suka dawo. In ka lura yanzu damben turmi 10 aka yi.
10.
Kuma an ka yi shi lafiya, an ka kare lafiya, suna son junansu, suna da fahimta babba. Don kaga shi jiya da aka yi ma Alasan ajo, ina ganin kusale shine na farko da na ga ɗauko yan dubu ɗari ɗari yana zuba mai.
Gaskiya ne.
Yan naira dubu dubu. To kuma na ga ran nan shi kuma sadda aka bashi kyautar kuɗi, na ce ya bashi naira 50,000, ya ce kuma a bashi. To kaga suna da fahimta, wannan shine daidai.
Gaskiya ne.
Sannan ina son duk ilahirin mutane na Najeriya da far and beyond waɗanda ka bugo muna da kyautar da suka ba mu, muna godiya ƙwarai. Wannan abin da mun ka yi abu ne mun ka taimaki al'adarmu kuma muka taimaki waɗannan yaran.
Gaskiya ne.
Kuma jiya an yi ajo, an yi ma Alasan ajo, mutanen jihar Sokoto sun karrama Alasan, komi ya kamata a an yi, kuma ina godiya akan wannan.
Gaskiya ne.
Babban farin ciki na shine mun yi alkawali kuma mun cika alkawali.
Alhamdulillah.
Don haka ga Alasan nan, zan ba shi dama shi ma ku ji da bakin shi, me za ka ce ma mutane?
Alasan, kai ne Allah ya ba nasara ka ci wannan mota. Akwai abubuwa da dama da sun ka biyo baya na kyautatawa da alheri daga mutane da soyayya da ƙauna, wanda wasu ka san su, wasu ba san su ba, wasu sun kira sun turo.
Wasu sun kira sun yi fata alheri. Yau ga ka ga mutanen duniya gaba ɗaya. Mi za ka ce? Mi as saƙonka gare su?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ka ɗaga muryarka, eh.
Masoyanmu na faɗin Najeriya gida da waje. Ni ne naku Ogan Ɓoye.
Na'am.
Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi.
Haka.
Kamar yadda ciyaman ya gaya, masoyana wanda suke burin su ga wannan gasar na ɗauka, ni ba ni da abinci musu. Saboda wani na gan shi a zahiri, wani kuma a bayan ido na ma yake yi, ban san ma yana yi.
Gaskiya ne.
Wani ma ya yi ma ya zo har magana ma ya kasa mun kuma ya mun.
Gaskiya ne.
To ni ba abin da zan ce musu sai dai in ce to na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara barin ƙauna, Allah ya bar zumunci, ina godiya sosai, na gode.
To, akwai yawwa.
To ita gwamnatin jihar Sokoto da ta baka dama yau har ka zama na ɗaya duk Najeriya, ita me zaka ce mata?
Eh.
To ita gwamnatin jihar Sokoto ni ba ni da abin da zan saka mata da shi. Sai dai in ce na gode, na gode, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara 4 plus 4 ko? Allah ya ƙara maimaita mana shekaran gaba.
Amin.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Kuma ka sani yanzu kai ne sarkin yaƙin gwamnan jihar Sokoto.
A na ni ne sarkin yaƙin gwamnan jihar Sokoto mai girma Dr.
Gwamnan jihar Sokoto. Dr. Ahmad Aliyu.
Ahmed Ali.
To.
To ai babanmu ne.
To.
To.
Babanmu ne.
To.
Alasan, kafin in koma ga shi ciyaman, akwai kasan an ce yaba kyauta tukwici. Mutanen Sokoto suna da ƙishirwar ka tsaya kai musu dambe, saboda su da yawa kana yamma Sokoto a sharuwan tsuntsaye, damben mota kawai ke kawo ka ka bubbuga. Wani lokaci kwana ɗaya kwana biyu ma ba a duba ba a ganka ba, ka yi abin da hake ka hita. Ana cewa kana tsoron dambe Sokoto. Wasu su ce a'a, ana hana ma zuwa Sokoto. Akwai dai maganganu da dama, shi ɗan kallo baka hana mishi ya faɗi abin da ya son ya faɗi. Me za ka tabbatar ma mutanen Sokoto? Ka ci mota cikin Sokoto. Shin har yanzu mutane su ci gaba da ɗauka cewa kana tsoron Sokoto ne, ko kuma akwai tanadi na musamman da kawa 'yan kallon jihar Sokoto da Kebbi da Zamfara masu tahowa su kalli dambe Sokoto, masu son kallon damben kana?
To mai gida,
Eh.
mai gida, wai magana ni fa da zan fito daga gida sai da nace dambe na taho.
Na'am.
Kuma da na san zan ji tsoron wani ba zan fara dambe ba.
Ta.
Tunda dambe dai ba na matsoraci ba ne.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? In dai kana da tsoro dambe ba za ka iya yi ba.
Haka.
Eh, dambe wai zama a Sokoto kawai lokacin zamana ne bai yi ba in zauna in yi dambe a Sokoto, amma yanzu lokaci ya yi.
Lokaci yayi.
Ya yi.
Ta.
Sannan kuma kamar da ka sani akwai 'yan dambe Gurmaɗa wanda suke wayansu ma sun fito ba su taɓa zuwa wai sun wuce Sokoto ba ko? To ni ina kiransu su zo dambe, duk mai buƙatar bige ni a wannan lokacin. To ga ni a jihar Sokoto. Zan tafi gida ranar Monday, Talata, Laraba, Alhamis ina cikin Sokoto.
Na'am.
Saboda ana ajan abokin wasa na wanda muka yi wasa da shi.
Shagon Kosilayi, wannan haka yake.
Ga ni nan bayan nan kafin ni in tafi ai kullum na nan.
Ta.
Ko ba haka ba, ni kuma zan je gida in dawo. To duk mai buƙatar dambe da ni, ni na musu proud ko wane ne.
Eh.
Ko waye ne.
A'a, a'a, bari fa.
Ko wane ne.
Wanda ya buge, wanda ka buge yana son fansa ya zo.
Bari fa.
Wanda ya buge ka, eh.
Wanda kuma wanda na bige shi ma ɗin in yana buƙatar ƙara min ya zo.
To.
Wanda kuma ban taɓa bigewa ba in yana buƙatar bige ni ya zo.
Eh.
Na shirya.
To ce amma fa magana ta dawo gare ka kai ko.
Kamar
To ai ya jawo maka ne.
Eh.
Eh, ai ka san ni kullum haka ni kaso. To idan kai ne haka, ni na yarda da ka kai, don yanzu duk Najeriya babu kamar ka, kai ne na ɗaya.
Na'am.
Kai ne cikin top 10, kai ne sarkin yaƙi, kai ne ka ci mota da ba a taɓa ci ba, kai ne an kai ma ajon da ba a taɓe ba don Najeriya.
Haka.
Na yi ga ajo, na yi ajo, na zo ajo, amma tsakanina da Allah ban ga yaron da an ka tara ma kuɗi an ka mutunta shi ba kamar ka.
Gaskiya ne.
Kaga shi ya nuna mutanen jihar Sokoto na so.
Haka ne.
Amma still na koma aza maka naira miliyan 2.
To ku 'yan dambe kun ji.
Eh, naira miliyan biyu.
Duk mai buƙatar cin miliyan 2 sai an sa miliyan biyu da rabi ba ku ci ba.
Na farko ba ku ci ba.
To ga yanzu nan ga Sokoto.
To ga miliyan 2 kuma waɗanga miliyan biyu.
Sokoto an ce gidan Gurmaɗa ne, to mu mun ce Sokoto gidan Jamus ne.
To alhamdulillah.
Birnin Kebbi dai mun yarda gidan Gurmaɗa ne, amma Sokoto
To tsayan haɗa ma waɗanda za ka dambe da su.
Ta.
Na ɗaya dai za ka yi dambe da ɗan kansila babba.
Bahagon Ali kansila babba, shi ya ɗan kansilan da yake nufi. Mu je.
Bahagon Ali kansila babba.
Ta.
Kai ɗaya ka rage baka to Sokoto ba, kuma tahowar ka za ka yi dambe da Alasan na naira 300,000.
Ta. Ta.
Za ka yi dambe da Bahago Mai Takwasara. Na san kuna da dambe kisa ɗaya.
Biyu ne.
Biyu.
Biyu.
Kai kai mishi ko shi ya maka?
Biyu yawa Alasan.
Shi ya bin biyu.
To in shege kake, in ya taho karama.
Shi an kawai. To.
In Allah ya yarda.
Bahagon Zayyana ya maka kisa nawa?
Huɗu.
To ga lokaci ya yi, ka taho karama.
To.
Kai da Dogon Dogo akwai kisa tsakaninku?
Eh, ɗaya.
To kai mai ko shi ya ma?
Shi ya mun.
Eh, Abuja.
To kana da yaƙi ma ashe. To Dogon Dogo ma za ku yi damben 300,000. Sannan za ka yi dambe da kai da Kwasilaye again.
To, wansa zai bashi nan, zai bashi fansa.
500,000 ma nisa shi wannan.
Shi fansa zai bashi nan.
Saboda yana da ina son in gane shin ka ƙarfin Kwasilaye ko sa'a ta ka samu ka ɗunguce Kwasilaye.
Ka buge shi.
Ni
Na donguje shi. Shi ke na iyayen damban da za
To a yi balance tun da ka sa ka sa ba kuɗe guda ka
Kana ji na?
Shi kenan.
saura mutum guda ka cika ma kudawa biyu kenan.
Kudawa.
Eh, bai yiwa a ce gurma da huɗu ba kuɗe guda.
Uku dai.
A guruma da huɗu nisa.
Eh, to ba kuɗe guda.
To na sa ba kuɗi guda, na sa Dogon Sisko guda.
To shikenan.
To
To akwai su 'yan mage, akwai su Zazu.
Gurma da uku.
Eh.
A, Zazu ma ya ce mai nan.
Akwai su biyun Sama'ila, dan yanzu ba mai damban biyun Sama'ila a kudu.
Yanzu kai kana ganin don an ce kai ne top 10, kai ne number 1, kowa bai iya dambe ba sai kai.
Wannan ra'ayinka ne kila.
To yan dambe da masoya dambe da gurumaɗan Najeriya da gurumaɗan Sakkwato da Jamus na Sakkwato.
Tsaya, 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 ka katse ka, Ka tsaya an katse ka. Shikenan iya wanda zaka lissafa.
Eh, ni na ɗauki mutum shidda sun ishe ni.
Sai shida, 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 shida.
In wani ya ji daga gefe yana iya zuwa fa.
Sai dai wata magana guda.
Kamar biyun Sama'ila ɗin da yake maka da Sha'aban.
Idan an samu wani akasi wani su bai samun dama zuwa, kuma za a yi replacing, kuma za ku Eh, za a
Za a yi scripting sai a sa wani. Shi dai Alasan.
Ni na bonus ma na ƙara mai ya sa takwas.
A'a.
Ya sa takwas.
To jama'a, wallahi Alasan ya zama Alasan.
Ya sa takwas.
Ni kuma kowa can kun sani. Ni dama babu abin da
Dama ai kaji ana cewa ogan ɓoye ko? Dama ya ɗaya ne yake bayyane, ake cewa ya bayyana, ya bayyana.
To, yanzu- To ya bayyana, to kun ji a bala'in ma bai Zai bayyana.
Yanzu ainihin ogan ɓoyen zai bayyana. Bai bayyana ba, zai bayyana.
Ni kuma ni ne ogan naira, ni ko zan bayyana ni.
Alasan, idan muka duba yan damben da an ka tara maka yanzu kusan kwara takwas kamar yadda ka ce kana buƙata. Alasan, cikinsu akwai waɗanda sun ka buge ka baka rama ba.
Wallahi mutum abu uku.
So baka ganin wani ƙalubale ne na rayuwa ka fuskanta, kama ana ganin ma yahi na motar da ka zo ka ci Sakwato?
Mota. Mai gida, dama ai ita dan ba dama ƙalubale ce. Ai duk wanda kaga ya fi silariya ya san dole ne za ta yi zuba.
Gaskiya ne.
Dole ne. Ita dama dan dambe a buga ne, ko ka faɗi ko a faɗi. Dole ne cikin ɗaya fa sai an yi.
Gaskiya ne.
To yanzu kuma me amfanin to duk damben da kake yi in dai ka ce ba ka faɗi ba, ko kuma mutum ya ce ba zai faɗi ba, ya ƙarya ne.
Cikin jerin jaruman nan wa kaka jiran, wa kake jira yanzu cikin takwas ɗin nan a fara da shi?
Cikin takwas ɗin nan?
Wa kake so a fara baka cewa ka fara da shi?
Kamar irin su Bahagon Mai Takwasara, Bahagon Zayyanu, Dogon Dogo dai, eh, hashi ɗin tunda dai shi ma ya bige ni.
Gaskiya ne. To ciyaman kaji a shi wai da bakin kare ka son a fara haɗa shi.
Ko Bahagon Zayyanu ba.
Ko ba ku Zayyanu.
To wannan aini tsari na ne. To
Saboda ni ka san me, a duniya su ne kaɗai hagun da suka bige ni ban taɓa ramawa ba, kuma ban taɓa bige su.
gurma
Daga Bahagon Zayyanu sai Bahagon Mai Takwasara.
Garanti a hagu dai su kaɗai ne.
Ta. Ranka ya daɗe, ina son dama in samu dama in yi wa ga tambayar da zan ma yanzu. Damben mota. An yi lahiya, an ƙare lahiya. Kusan in ce duk wani wanda za a jinjina ma Najeriya bayan ka yake dangane da wannan abu.
Bayan dai mutanen Sokoto.
Eh, shi dai shi ne kalubalen kowa ɗebo ya zama jijji, kowa kan shi ya ka zuba.
Gaskiya ne.
Eh mana.
An ce An ce za a yi, ya ce zai yi, an ce ba zai yi ba.
Mutanen Sokoto zan ce.
Ya zo ya yi, an ce ba za a yi final ba. Shin idan ka dibi gaba ɗaya wannan gasar da an kai an haƙari, ciyama, mi hake kallon ta, nasara ko ƙalubale?
Aini na gaya maka jiya. Idan zan ɗauki motar da nika hawa yanzu in ƙara ma Alasan da ita.
Na'am.
Wallahi ban da bakin ciki. Ni wannan dambe ba magana kuɗi ba ce, abu uku a cikin wannan dambe.
Ta.
Na daidai, kima da martaba wanda mun ka azama ita.
Gwamnan jihar Sokoto.
Gwamnan jihar Sokoto gwamna ne na matasa. Gwamna ne wanda a progressive, mai son ci gaba, mai sauraren mutane.
Gaskiya ne.
Na zauna da shi, ajinmu guda da shi a university, wuri guda muke zaune, na san shi for the past shekara 15, na san quality ne, na san determination din shi. Don haka da Allah ya bashi ya zama gwamnan jihar Sokoto, ina son in yi mai wani abu wanda ba a taɓa wa kowa ba a Sokoto. Kuma gashi na mun yi. Kuma mun yi wanda ya ce ba a ba da mota, mun ba da mota.
Gaskiya ne.
Kuma ƙarawa za a yi.
Kuma za a koma ƙara in Allah ya so, don wannan damben yali za mu ci gaba da yi.
Dan motar gaba da za a sa, ku fa 'yan damba ku dage, motar gaba da za a sa ta ninka wannan.
Na'am, ya zama annual kenan.
To, amma ba kai za ka cinta ba dai ka sani.
Eh, amma to ai wanda ya buga wannan zai sake buga wancan in an sa.
Ina na riƙe Allah, na riƙe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ayo, waye, waye.
Kuma ina da mutanen Sokoto kawai shikenan an tashi.
To ka sani kila wanda ya buga wannan
Kare kawai.
Ina da mutane a Najeriya.
ba zai buga ta gaba ko.
To, shikenan.
Akwai Kano, Katsina, da inda ma ban sani kawai kai ka manta.
Na san kana ba sabbin yan dambe dama su da yawa.
A this time around na faɗa maka.
Su ne waɗanda su ma duk za su sake dawowa.
A yana ciki ai shi ne.
Defending champion ne ya kare.
To ai ai kamar yanzu a zo a shi ko takobi ne a hannuna. Ai yanzu takobin za a sa.
Kai a sarkin yaƙi yanzu.
Shi yanzu shi ya sarkin yaƙi.
A Sakkwato ba yanzu takobi za a sa.
Kuma ina faɗa ma
Mu koma kan magana
Kaga dole
sa kayan ka ɗaya ta ga mai house ka ce ni ne Alasan sarkin yaƙin gwamnan Sokoto, wallahi za a waƙa ganin shi.
tambayar da ne. Kwarai da gaske.
Yanzu ni kama yi ni class.
Yanzu ya hika galihu gidan.
Ya mini matsayi.
La ilaha.
Saboda duk Najeriya kai ka tare yaƙi ka daga dartabar Sokoto kuma ka daga martabar gwamna.
Gaskiya ne.
So na biyu, ni mutane suna bani mamaki. Allah shi ya yi halicci mutum, shi ya shirya mai rayuwa ta yi. Don me za ka ga za a yi abu kai ba ka iya kuma ka ce wani bai iya?
Wannan gaskiya ne.
To jama'a, alhamdulillah, na gode ma Allah da ya bani wannan dama. Dama cikin abin da na roƙi Allah yana cikin Allah kada ka anshi rayuwata ba tare na tabbatar da na cika wannan alƙawari ba.
Gaskiya ne.
Kai kuma da ka ci mota, Ubangiji Allah ya tsare maka.
Ya Allah ya ansa ta gaba.
Gaskiya ne.
Muna muna Ah.
A, ta gaba kan ba taka ta ba. Allah shi tsare maka.
Yanzu fa ya ka ce mutum ya daina faɗan abu abin da ba shi ba, kuma ka san komai Allah fa ke yi.
To shikenan, yan dambe so su bari kullum ka koma cikin mutum 100 ka canye.
Yo, Yan nan ba sun fi ƙarfin Allah ne.
Kai.
Ciyawa. Mu dawo kan maganar damben mota.
Waye su ba Allah ba.
Komi yana duk abin da an kai an ka kare. Wani za a bar wasu tarihi tare abin da bature ke ce ma record record. Shin akwai wani record record da wannan damben ya aje?
Dambe na da record har guda uku.
Masha Allah.
Na daidai, in the history of Nigeria ba a taɓa interlocal government ba ko ne.
Sosai.
Ba a taɓa aza mota wadda ta yi daraja da kima da kuɗin wannan mota.
Gaskiya ne.
Sannan ba a taɓa dambe final ba na challenging kowa wanda ya yi kyau kamar wannan nasu ba na turmi 10 da sun kai.
Gaskiya ne.
An yi shi da quality, an yi shi da iyawa, akwai zeal, mutane na so, kuma akwai argument. Don har an ka ƙara damben ga, duk wanda awa muku bai da buge shi za'i ba, duk wanda a Goraye bai da buge shi za'i ba, duk wanda a Jamus ko Arewa bai da buge shi za'i ba, duk wanda abba kudu da zeal ne da ƙari ne shigo.
Har da Guramaɗa.
Kawai shi Allah su Gurmaɗa ai supporters ne na kudu.
Maja.
Eh, maja sun kai. To amma shi Allah ya yi wa da ya ga dama.
Ga bakin ka aka ji.
Kowa shi haƙuri, mu yadda da turan da nisa wannan gasa Allah shi ya ba mota.
Gaskiya Gaskiya ne.
Illa ba mu sani ba ne. To alhamdulillah, mutanen Sokoto sun anshi abin da ya faru in good faith. Don in kan lura jiya da sun ka shigo sun ka karama shi, ina roƙon su su ma ranar Asabar mai zuwa za a yi mashagon Kwasilaye wanda ya na biyu shine second dun Najeriya.
Gaskiya ne.
Kuma shi ɗaya ka iya tsayawa su yi wannan bala'i da shi da Ogan Ɓoye.
Gaskiya ne.
Amma Ɓango ya ce in gaya muku ya hito.
Ya hito.
Yana challenging kowa zai tsaya nan shi dan ni ko na mai alkawali zan ba shi naira miliyan 2 akan wannan damben.
Kuma ciki har da hansar shagon Kosilayen da aka
Eh, har shi ma don mu gane.
Fansa huɗu.
Eh, a'a, mun ba shi da fansa huɗu gare. Akwai ta Bahagon Zayana, akwai ta Dogon Dogo, akwai ta Bahagon Mai Takwasara.
Na'am. Na'am. Bahagon Mai Takwasara. Na'am.
To su a ce guda uku.
Shi kuma akwai Bahagon Ali Kansila na neman fansa.
Eh, Kosila yana neman wasa.
Kosila yana neman fansa.
Eh.
Dogon Sisko na neman fansa.
Neman fansa.
Sai wani bakudi ne guda.
Eh, wannan Zazu. A kuke da Zazu. Shi ma yana neman wasa.
Zazu na neman fansa. To, dambe ne mai kyau.
To jama'a.
Cikin shi wannan dambe, ciyaman, har yanzu ban hita ba. Menene za ka tuna da shi wanda ya baka shawa game da shi kafin mu zo ga wanda ya ta sama hankali?
To abin da ya bani shawa shine
Eh, wanda ba za ka taɓa mantawa ba, in ka duk kullum za ka tuna da wannan damben, za ka tuna da wannan abun.
To sadda Alasan ya buge Kwasilaye.
To,
Ana kuwa ina hankali na ya tashi, ina ganin za a yi faɗa ne ga babu wani faɗa.
Gaskiya ne.
Allahu
Mutane sun yarda da hukuncin da Allah yi. Masu farin ciki na farin ciki, waɗanda ka bakin ciki kuma sun yarda, sun samu wuri sun gudu. Na ji daɗi ƙwarai don ina da temptations, ina da tsoro akan me za a yi based on maganganun da ka zuwa.
Gaskiya ne. Haka.
Kuma ina wa security na jihar Sokoto godiya. They did very well. Sun gwada mana suna da aiki, they are expert. Sun yi abin da ya kamata. Kuma muna godiya ƙwarai. Sun kare darajar Sokoto kuma sun kare darajar aikinsu. Don yanzu ƙwace mini za a yi dambe Sokoto a kare shi lafiya, ban yarda. Amma da su Da yin Allah da fahimta ta mutane ya samu shi lahiya mun kare. Wannan shine abin da a farin ciki.
To akwai abin da ya taɓa tasan ma da hankali?
Eh.
Mina na.
Na ɗaya, babban abin da ta dame hankali, mutanen jihar Sokoto ba san me addan ba. Kullum a zo ɗan Sokoto ubanka, ɗan Sokoto kaza, kuma ka tuna guruma da gaba ɗaya na Najeriya waɗanda a cikin gasa sun kace sun hita saboda rashin fahimta da kuma iza su da ba a so mu kai. To shi na cikin abin da ya tsorata ni, amma da yake Allah ya sani, ya san manufanmu, ya san abin da a zuciyarmu, kuma ya ba mu iko an kai shi lahiya kuma an haƙari shi lahiya. Kuma mun ka dawo da mu da gurma ɗan mun ka fahimci juna. In ka lura, ran da za a final, Garkon Kurma ya buga dambe.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni? In ka lura, duk gurma da huɗu an kai arewa huɗu. So kuma shugabannin su sun zo.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Shugabannin arewa sun zo, shugabannin Jamus sun zo, shugabannin kudu sun zo, shugabannin gurma ma gaba ɗai da Jamus sun taho, sun karama yaran ga, sun kyautata musu, sun mutunta ni. Don wannan taho da suka yi da abin da sun kai ba a taɓa yin shi ba duk a Najeriya.
Bari mu koma ga abokan aikinmu. Abin mai akwai mai wata tambaya, so bismillah, sai ya yi tambaya.
A Alasan Ogan Ɓoye, tambayar da za mu ma shine, damban ku da Shagon Kosilaye daman ta taɓa yin kisa ne, ko ku kisa nawa da nawa kuke da shi?
Eh, lambar mu da Shagon Kosilaye 2-0 kenan.
Shine ya ma tuɗin kawai?
A'a, ni na mai 2-0. Na bige shi a Kano, damban motar Kano.
To.
Na bige shi.
So kai ga dambe mota ɗaya ka buge shi ko? Duk inda ka ya to da mota sai ka tare. To Kasilaye, ga damben 500,000 nan.
To ai dama damban ku duk damban ma ka duba ka gani. Wallahi kawai dai.
Akwai mai wata tambaya? Akwai mai wata tambaya? To jama'a, duka dukan nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu.
Muna tare da ambassador, president na zaman lafiya na shugaban Afirka, na shugaban ƙasa masu yaƙin ciyamomi na nan.
na zaman A madadin shi da duk wani wanda ke nan wurin, musamman 'yan jarida mu, ni Alamin Sakkwato da na gabatar da wannan shiri nake cewa ku huta lafiya.